Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.
To, a daren yau ina so in yi maku magana akan me ka sani, me ka sani. Kuma bari in ce da yawancinmu muna tsammani cewa mun san abu fiye da yadda muka sani. Akwai damuwa na zahiri da wannan abu mai hatsari ne ƙwarai. Idan kana tsammani ka fi sani fiye da yadda a zahiri ka sani, to ba za ka ba da kai ka koyi komai ba. Ka taɓa shiga sujada a majami'a, sai fasto ka ya fara wa'azi akan wani abu, sai ka yi tunani, "Oh, na san wannan, na san wannan, na san na, oh, na ji wannan, na ji wannan." Amma ka san me? Saboda kawai mun ji wani abu baya nufin mun san shi. Kuma ɗaya daga cikin abubuwan da ba mu gane ba shine akwai iya ganewa iri-iri. Akwai kusan kaiwa ga fahimtar wani abu, akwai kuma sanin wani abu a zaman wahayi da zai zama ɓangare na jikinka mai zurfi wanda zai zamanto halinka. Kuma ɗaya daga cikin abubuwan da zai iya zama ɓatu a yayin da muke karatu da yin nazari akan maganan Allah ita ce asalin yaren. Harshen Girka musamman za mu yi magana akai a daren yau. Yana da kalmomi da yawa da za ka bayyana wani abun da dukkanmu muna fassara shi a kalma ɗaya, kamar ƙauna alal misali. Yana da kalmomi daban-daban guda huɗu a harshen Girkanci wanda ke nufin irin ƙauna daban-daban, kamar ƙauna ga aboki, ƙauna ga miji ko mace, ƙauna ga Allah. Amma ka gani, muna ƙaunar komai dai, muna ƙaunar madara mai ƙanƙara, muna ƙaunar karnuka da kuliyoyi. Muna ƙaunar komai. To kalmar nan sani yana da ban sha'awa sosai saboda akwai kalmomi takwas a Girkanci, kalmomi daban-daban takwas a Girkanci da duka suke magana akan nau'in sani daban-daban. Amma muna fassaran dukan waɗannan cewa sani. Kuma ina tsammani ya kai mu yi magana a kai saboda a Girkanci alal misali, a samu ilimi, a zo ga sani ko a wasu lokutan a sani gaba ɗaya. Ana bayyana su ne da kalmomi daban-daban, amma muna amfani da shi a hanya ɗaya. Alal misali, a Filibiya Sura 3 aya 10, sa'an da Bulus ya ce, "Na dukufa in san shi da ikon tashinsa." Wancan kalmar da aka yi amfani da ita a wannan wuri na nufin cewa ya dukufa ya ci gaba cikin sanin Allah. Kuma idan kana da littafi mai ƙarin haske kan fasara, za ka ga cewa yana magana akan zuwa ga sanin Allah ne. A gaskiya dai, ba za mu ɓata lokaci muna karanta shi ba, amma yana a bayanai sosai. Ko da yake idan kun je Yahaya Sura 8 aya 31 da 32 ya ce, "Idan kun ci gaba cikin magana ta, za ku san gaskiya, gaskiyar kuwa za ta yantar da ku." Wancan kalmar sani na nufin za ka san cikakken gaskiyan kuma gaskiyar za ta yantar da kai. Don haka bari mu yi tunaninsa kamar haka: idan na fara sanin wani abu yanzu, wannan baya lallai zamar da ni yantacce ba. Amma idan na san wani abu cikakke kuma na same shi ta wahayi, to irin wancan sanin zai ƙure nawa tunani na mutuntaka, zai ƙure al'amurana, zai ƙure yadda nake ji ko menene ke faruwa a kewaye da ni. Na san cewa, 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 na sani kuma ya zama zahiri a rayuwana. Nawa daga cikinku kuka san bambancin fara sanin abu da kuma sanin shi ta hanya mai zurfin da har zai yi tasiri a rayuwarka sosai? Kamar yadda zan gaya wa yawancinku a daren nan, zan faɗa wa duka wannan ɗakin nawa suka san cewa Allah na ƙaunarsu, kuma mai yiwuwa kusan dukan kowane hannu zai miƙe sama. Amma zan gaya maku, watakila rabinku ne kaɗai ko watakila ma bai kai hakan yawa ba. Bana tsammani ya kai hakan yawa da suke da wannan wahayi mai zurfi ƙwarai akan yadda Allah ke ƙaunanka. Gama abu ɗaya da littafi ya ce shine cikakkiyar ƙauna tana kawar da tsoro. Don haka idan lallai mun san yadda Allah na ƙaunar mu cikakke mai ban sha'awa, to ba za mu rayu cikin tsoro ba. Idan lallai ka san ƙaunan Allah, ba za ka tambaye shi ba don ka samu kanka a cikin al'amarin da baka gane ba. Kuma idan mutane sun shiga wani al'amarin da ba su gane ba ko wani abu mara daɗi ya faru, abu na farko da suke faɗa shine, "To Allah, baka ƙaunana ne? Baka ƙaunana ne? Ban gane wannan ba, ina ji kamar Allah baya ƙaunana."
Amma idan ka san cewa ka san cewa ka san cewa ka san cewa ka sani, to za ka tabbatar cewa babu wanda ya isa ya ɗauke daga gare ka. Ka san me? Ban gan Yesu ya mutu akan gicciye ba, kuma ban san yadda na sani ba, amma na san cewa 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 ya yi, kuma babu abin da zai taɓa ɗauke wannan daga gare ni. Wannan shine irin sanin da Ayuba ya kasance da shi, sa'an da a cikin abin da ya kama da mummunan tsanani mara yarda ya ce, "Na san cewa mai cetona yana da rai, kuma zan tsaya da shi a ranar ƙarshe. Na san cewa mai cetona yana da rai." Da ‘ya'yansa duka sun mutu, da kuɗinsa duka babu, da dabbobinsa duka babu, da maruru duka a jikinsa, ya ce, "Na sani, na sani, na sani." Kuma ina tsammani lallai wani abu ne wanda muna buƙata mu kula mu kuma yi tunani a kai, saboda muna zaune a cikin zamanin faɗakarwa, inda ilimi yana da sauƙin samu, kuma akwai shi da yawan da a gaskiya ina da ɗan damuwa kaɗan cewa muna ɗaukan kowane irin ilimi, amma lallai ba mu kaiwa ga sanin komai ba. To, me zai zama gwaji mafi kyau na cewa ka san abu ko baka sani ba? Amsa mai sauƙi, idan lallai mun san wani abu, to, wannan zai zamanto halinmu da ɓangare na rayuwanmu. Ba wani abu ba ne kawai da muka ja layi a ƙarƙashinsa a littafinmu. Za ka iya jan kala a littafinka har ba ka da sauran kaloli. Ko alkalami sun ƙare, wannan baya nufin mun san wani abu. Amin. Yanzu dukan ku kuna kallo na irin kamar, hmm. Ka san za ka iya samu wani sako ɗaya a wayanka kowane safe idan ka farka. Za ka iya kunna talabijin ka samu wani sako. Za ka iya sa DVD kana kallo sa'an da kana yin wani abu daban lokacin da kana shan kofi. Za ka iya sa CD kana jin shi a motanka. Za ka iya sami wani sako kuma a lokacin hutun cin abincin safe. Na rana za ka iya kallo wani abu daban a kan iPad naka. To mun gode wa Allah da ilimin da muke samu, amma ka san abin da na gano a rayuwata? Abin da kaɗai yake zama wahayi a gare ni shine in na yi nazarin shi a kai, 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 kuma na saka shi a cikin rayuwata. Ɗan kaɗan a nan, ɗan kaɗan a can, ina ganin shi yana aiki kaɗan, zan fita ɗan kaɗan da zurfi, a ƙarshe ina kamar na san wannan har zuwa yadda babu wani wanda zai iya ɗauke shi daga gare ni. To wannan ne abin da ya kamata muna da shi, musamman a kwanaki da muke rayuwa a ciki da kwanaki da muke shigowa ciki. Kowaye da yake yin wa'azin maganan yau ya kamata ya yi babban damuwa akan yaudaran da ke cikin duniya yau. Saboda yana da yawa kuma yana ko'ina, har da saƙonnin da suke tarwatsa tunaninmu da ba mu ma fahimci suna zuwa cikin tunaninmu ba, za su shafi tunaninmu. Kuma magana Allah ya bayyana sarai cewa a kwanakin ƙarshe, yaudaran zai yi yawa sosai, da har in Allah bai gajarta kwanakin saboda zababbu ba, babu mutumin da zai iya tsayawa. Don haka zan jefa maku wani abu a daren nan, ina ƙarfafa ka kowane rana na rayuwanka ka dinga yin addu'a Allah ya kare ka daga yaudara. Kada ka yi tsammanin cewa kana da wayo sosai da ba zai taɓa faruwa da kai ba. Ina addu'a koyaushe, Allah ka taimake ni kada a taɓa yaudare ni, kuma ka taimake ni in iya raba maganan gaskiya. Ba na so in zama ina cikin rami ta hanya ɗaya ko ta wani da maganan Allah. Ina so in san yadda zan fahimci maganan Allah da kuma in zama Krista madaidaici wanda yake yaɗa Krista zuwa duniya ta madaidaicin hanya, yadda duniya ba za ta yi tunanin cewa ni wata irin kakkausar ra'ayi na addini ba ne, amma su sani cewa ni na ba da kaina duka ga mai ceto rayayye mai rayuwa da numfashi da tafiya a cikinmu. Me ka sani? Zan so in shawara cewa idan mun san wani abu ta hankalinmu wanda za mu iya mu san shi a mataki daban-daban da bai isa ya shafi hankalinmu ba tukunna. William Booth, shekaru 100 da suka wuce, shi ne mutumin da ya soma yin Salvation Army. Yana da abubuwa guda shida da yake jin tsoro ga majami'a a gaba.
Kuma sai a kusa na gano wannan kuma na ƙara nawa ɗaya a kai, don haka akwai abubuwa bakwai da zan so mu tattauna da ku a kai. Wanda ya ce ya damu a kai sosai shekaru 100 da suka wuce, ya ce, ina da damuwa cewa za mu gan wannan rana a cikin majami'a, sa'an da waɗannan abubuwan za su zama babban damuwa. Kuma zan gaya maka cewa dukansu shida babban damuwa ne a yau. Yana bani mamaki wanne irin magana annabci ne ya samu da abin da ya gano a gaba. Mu yi hankali sosai cewa kada mu bar maganan Allah da yake cikin rayuwarmu kada ya yoye ya kai matsayin da ba shi da amfani mana. A inda muke tsammani kawai mun san duka waɗannan abubuwa domin muna da manyan wurin ajiye littattafai da yawan CD da yawan DVD da littattafai na kowa, za mu iya zuwa taro ko ne lokacin da muka juya, amma duk da haka ba mu yin rayuwa wanda Krista ya ce mana mu yi. Muna buƙata mu yi tafiyan a tafiye, ba wai kawai magana a zance ba. Amin. Abu na farko da ya faɗa shine yana da damuwa sosai cewa wata rana za mu kasance da addini babu Ruhu Mai Tsarki. Ayya, to, ka san cewa akwai wasu ɗariku yau inda za ka ji kamar ana kusan jefanka idan ka tashi ka yi magana akan ikon Ruhu Mai Tsarki ko baiwan Ruhu Mai Tsarki ko kasancewa a cike ko a yi maka baftisma da Ruhu Mai Tsarki. Kuma duk da haka dukansu an yi magana a kansu a cikin maganar Allah. Littafi Mai Tsarki ya magana akan yin baftisma na Ruhu Mai Tsarki. Littafi Mai Tsarki ya magana akan baiwa wanda ya fi gaban hankali na Ruhu Mai Tsarki. Abubuwan da yanzu mutane za su kira ka mai kakkausan ra'ayin addini, abubuwa kamar magana da harsuna, magana na ilimi, magana ta hikima, ɗaura hannu akan marasa lafiya, fahimtar ruhohi. Littafi Mai Tsarki ya yi magana akan fitar da aljanu, ya yi magana akan dukan irin abubuwan da in ka yi ƙoƙarin faɗa a yawancin ɗariku na addini yau za su jefa da kai waje. Akwai wasu ɗariku na addini da har yanzu ba su so in zo gare su, ba za ka iya biyan su isasshe domin in zo wurin su in wa'azi ba. Me yasa? Saboda har yanzu ana ɗauka na mace mai wa'azi mai kakkausar ra'ayi addini na Ruhu Mai Tsarkin nan, to yayi mani kyau. Littafi Mai Tsarki ya ce za ka san su taurin ‘ya'yansu, bai face za ka san su taurin akidansu na addini ba. Amin. Yana bani tsoro in yi tunani yadda mutane ba su so su yi magana akan Ruhu Mai Tsarki. Kuma ina cikin wani wuri bai daɗe ba inda yawancin matasa ne suke cikin bishara, kuma wannan mutumin ya shirya wannan abin domin in yi magana da waɗannan mutanen. Har ma yana ce mani idan na yi magana a kan ji daga Allah, wannan zai irin ba su tsoro. Kuma ka sani a bayane, duka abin da za ka yi shine ka karanta Littafi Mai Tsarki. Ina nufin annabawa, manzanni, fastoci, duka sun ce, Allah ya ce, Allah ya ce, Allah ya ce, Allah ya gaya mani, Allah ya ce. Gara kada mu ji kunyan faɗan abin da Allah ya ce. Ka ji ni, kada mu ji kunya mu faɗi abin da Allah ya ce. Na yi wani taro na shugabanci kuma wani al'amari ɗaya yanzu ya kai ɗan shekaru kaɗan. Kuma ba sai da zan yi wa'azi ba tare da faɗin Allah ka bishe ni, Allah ka nuna mani, Allah ya faɗi wannan, Allah ya bishe ni ga yin wannan, Allah ya yi wannan. Saboda ba zan kasance a nan ba in ba don wannan ba. Kuma bana nufin cewa ina da wani irin jan waya da yana kaiwa sama a take kuma ina jin muryoyi kowane lokaci ba. Amma muna cewa Allah ya gaya mana wani abu, abin da muke nufi shine mun sani can ciki da zurfi a ruhu mu cewa Allah yana bishe mu mu yi ko kada mu yi abu. To na yi yawancin rayuwata a matsayi mai ba da gasken da bai san yadda zai ji daga Allah ba, kuma zan gaya maka wane ne nake ji ni. Zuciyata, yardana, yanayin jina, kuma ni mai ba da gaskiya ne, amma mai ba da gaskiya ina cikin mutuntaka. An sake haifuwata amma ina tafiya cikin jiki. Kuma na yi abin da nake so in yi lokacin da nake so in yi. Na yi rayuwa bisa ga yadda nake ji kuma bisa ga tunanina da yarda na.
Ba za ka iya kasancewa da addini ba tare da Ruhu Mai Tsarki ka kuma samu abin da Allah yake so ka samu ba. Kuma Bulus ya ce, kuma ina son wannan, ya ce burinsa ne a matsayin manzo, yanzu ka saurari wannan, ka sa mutane su karɓi Ruhu Mai Tsarki kuma a bishe su. Don haka zan yi magana akan Ruhu Mai Tsarki kamar yadda nake so in yi magana akan Ruhu Mai Tsarki. Saboda burinmu ne mu gaya maka cewa za ka iya cika da Ruhu Mai Tsarki, kana da iko an tanada maka, iko na Ruhu Mai Tsarki yana nan domin ka, kuma ga baiwan suna nan domin ka, kuma kyakkyawan ‘ya'ya suna nan domin ka. Ba za ka yi rayuwa na mara daɗi da ban tausayi ba, inda za ka taka zuwa majami'a sau ɗaya a mako, sai ka yi kamar kai ne shaɗan na sauran mako ba. Ku gaface ni, amma zan faɗi abin da zan faɗa. Kuma na yi hakan na shekaru. Ina nufi zan tafi majami'a kuma sai in je cin abincin rana da ƙawaye na daga majami'a, kuma za mu zauna a can muna ta gulma a kan fasto. Duka tsawon lokacin cin abincin rana, kuma ka daina yi kamar baka taɓa yi ba. To ka san me? Babu wata hanya a koren duniyan nan na Allah da za ka sa in yi wannan yau. Ban damu ko da me a kaɗaice nake tunani akan mutumin ba. Zan ƙare shi, zan yi masa addu'a, kuma zan samu hikiman da zan rufe baki na shiru. Ka san don me? Saboda na san, na san, na san, na san, na san hatsarin yin wani abu kamar haka. I ƙwarai muna da yawan addini, amma babu Ruhu Mai Tsarki don abu ɗaya. Ruhu Mai Tsarki yana shar'anta mu ga zunubi kuma yana tabbatar mana da adalci. Ya kamata mu cika sosai da Ruhu da har da zarar mun gamu da wani a take za mu samu tabbaci kuma za mu sani. Da zarar mun fara ƙarya mun sani a'a. To ko da yake kasa abu da nake magana akai ko kuwa. Addini za a ɗauke shi a matsayin jawabi ne zuwa majami'a. Bin dokoki da ka'idoji domin mu zama karɓaɓɓe a wurin Allah ko ka ji daɗi a kanka. Mallakan abubuwa, ruhaniya na abubuwa da suke sa kana jin kana da ruhu alhali baka da shi. Abubuwa kamar littattafai masu tsarki da takardu na ruhaniya da liƙa takardu a jikin motanka. Ka gane dukan irin abubuwan da suke irin cewa
ka dube ni, ni Krista ne, ka dube ni, ni mutumin kirki ne mai ruhaniya.
Amma dukan wannan ba su nuna cewa lallai wani yana tafiya da Allah ba. Za ka ce to menene tabbacinsa? To manuniyan shine yadda muke rayuwanmu, yadda muke yi wa mutane, shine yadda muke yin biyayya ga Allah. Na je majami'a na shekaru da yawa, amma Ruhu Mai Tsarki baya bishe ni. Ina nufin ina da sani akan Ruhu Mai Tsarki saboda na gode cewa an koyar da ni a tushe sosai akan akidan Uba. Amma an gaya maka me? Babu wanda ya taba gaya mani cewa zan iya cika da Ruhu Mai Tsarki. Ba na jin wani sashen. Kuma a gaskiya kuma na gode da ginshiki da na samu a can, amma sa'an da na cika da Ruhu kuma na fara aiki a wasu ɓangarori na baiwan Ruhu, sai Allah ya kira ni in yi wa'azi, an ce mani in bar majami'an. Yi wayo. Abu na biyu da ya ce ya damu a kai ƙwarai shine Kiristanci babu Kristi. Wayo. A duniya za ka iya yin Kiristanci babu Kristi, to zan gaya maka, bari in faɗe shi a ta hanyar da ya ɓanɓanta kaɗan. Kiristanci babu giciye. Kuma zan so in baka shawara a dare yau cewa watakila mu duba gefen giciye nan duka biyu. Mu duba gefen da Yesu ya mutu a kai saboda mu. To sai kuma kila mu duba daga wani ɓangare da ya kamata mu saka shi ya shafe rayuwarmu. Saboda ba za mu manta cewa Yesu ya ce ɗauki giciyenka ka bi ni ba. Littafi mai ƙarin haske ce manta da kanka, ka daina ganin kanka da dukkan abin da kake so, ka ɗauki giciyanka ka bi ni.
Ba saka na son wannan ko ba na son wannan ba.
Ba za ka koma mai ban dariya kamar yadda kake ba.
Idan za mu zama irin mutanen da Allah yake so mu zama, to ba za mu kasance sai an yi ta yadda muke so dukan lokaci ba. Ba a kira ni in zama ina jin daɗi ko yaushe ba. Ba a kira ni domin komai ya riƙa yi mani daidai yadda nake so dukan lokaci ba. Kuma kai ka ji, ina da kyakkyawar rayuwa, rayuwana yana da daɗi na ban mamaki, wani lokaci har yana bani tsoro. Amma zan gaya maka gaskiya, a shekaru da suka wuce sai da na yi ta mutuwa a kai, kuma ba shi da sauƙi sam, amma yana da amfani. Kuma ba za mu taɓa zama abin da Allah yake so mu zama ba in ba za mu bar Ruhu Mai Tsarki ya sa giciyan a rayuwanmu ba. Kuma abin da nake nufi da wannan shine mutuwa ga kai. Idan kuma kana tsammanin wannan wani abu ne da nake kagowa, yana cikin littafi a wurare daban-daban da yawa. Kuma ban san wa nake da shi a daren nan ba, amma a bayanai kana bukatan wannan. Ka san wata rana ranar Juma'a da dare nakan yi koyarwa kaɗan, mai yiwuwa da ɗan lafazi. Saboda yawanci mun fi samun taron mutane mafi girma, don haka da zaran kana da yawan mutane, kana da yawan daman girgiza sarkan wani. Amma gani na fi damuwa ƙwarai sosai akan idan ba mu fara tashiwa muna zama irin mutanen da Allah yake so mu zama ba, to akwai miliyoyin mutane da za su ɓata su je jahannama. Ya kamata mu ji maganan ana wa'azin shi a hanyar da zai gamsar da mu, ya ƙarfafa mu, ya kuma gaya mana wa muke cikin Kristi. Amma sai mu ma mun ji, sai kuma yadda mun ajiye rayuwarmu mun yi abin da ya gaya mana mu yi. Mutum zai iya yin murna cewa Yesu ya sha wahala ya mutu akan giciye domin su, ba tare da taɓa yarda su sa giciyan cikin rayuwarsu ba. Za su so a gafarta masu zunubansu, za su ma roƙi a gafarce su, amma duk da haka ba su yarda su juya daga waɗannan zunuban, su kauce masu, su yi irin rayuwan da Allah yana so su yi ba. Abu na gaba da ya ce ya damu a kai shi ne, za mu kasance da gafara babu tuba. Wayyo ni. To ka san Allah yana so ya gafarta maka zunubanka, ya aiko Yesu ya mutu domin zunubanka saboda ka zama an gafarta maka. Ka yi wannan ɗan addu'an sai a gafarta maka zunubanka. To i ƙwarai wannan gaskiya ne. Amma kuma ba za mu manta cewa Yesu ya ce wa matan nan, an gafarta maki zunubanki, ki tafi kada ki sake zunubi ba. Tuba yarda ne, ba za mu zama marasa aibu ba, za mu yi kuskure, za mu yi zunubi, amma da zarar an sake mana haifuwa kuma muna da sabon yanayi, suwa muke ta ciki ba masu zunubi ba ne waɗanda ba su da ta yi sai dai su yi zunubi. Saboda muna da sabon yanayi a cikinmu, amma don mu iya samun dukan abubuwan da Allah yake da shi mana, sai mun yarda mun tuba, wanda yake nufin mu juya gaba ɗaya daga nan mu bi ta wani hanya. Gani idan an sake haifuwanka, wannan baya nufin cewa irin ka ɗauki Yesu ka manna shi a shirmamen rayuwarka. Kana yawo da shi cikin aljihunka domin in ka iske babban abu na gaggawa. Kamar dai wannan ɗan ƙaramin abu da ke cikin kwalban, za ka shafa kwalban kawai sai ya fito ya biya maka bukatunka na ranar. Yana sa shi ya yi maka shirme a kowane ɓangare na rayuwarka. Abu na gaba da ya ce da ya damu a kai shine wata rana za mu kasance da ceto babu sake ginuwa. Me wane yake nufi na ceto amma ban canza ba? Uh-oh. Kasa ya kamata ka damu idan an cece ka shekaru 30 baya kuma har yanzu kana na yadda kake da. Wanda mai yiwuwa ba haka ba ne, mai yiwuwa ba za ka kasance ana a daren nan ba idan baka ƙauna wannan fiye da haka ba. Kuma ba kai kaɗai nake yi ma wa'azi ba, har da duka mutane a duniya da za su kalla ta talabijin. Kuma na damu ƙwarai akan mutane da za su je suna zaune kawai a cikin gine-gine na addini mako bayan mako bayan mako bayan mako, kuma suna tunanin saboda suna zuwa majami'a kowane mako shikenan komai ya daidai.
Yesu bai mutu domin mu sami addini muna ta zuwa mu jami'a ba, ya mutu domin mu saboda mu kasance an sake haifuwanmu gaba ɗaya cikakke, an canza mu zuwa sabobin halittu. Cewa mu bauta masa kuma mu ƙaunace shi kuma mu ƙaunace mutane kuma mu sadaukar da ranmu domin su gan nufin Allah ya tabbata a duniya.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.